Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan bidiyo mai suna Metaforce. Ma'ana, menene tsarin Metaforce? Ya ake rijistarsa? Ya tsare-tsarensa suke? Wane irin kuɗi ake samu? Da gaske ne mutum zai zama multimillionaire a tsarin? To, ku biyo mu, za mu yi muku bidiyo daki-daki yadda za ku yi rijista da sauran abubuwa, sannan yadda za ku zama multimillionaire a duniya kuna kwance. Da zarar kun gama gina chain ɗinku, to insha Allahu kun wuce wajen. Za mu fara da farko za mu fara da ya ake rijista. To, da farko dai wanda ya gayyace ka, za ka yi amfani da link ɗinsa ne sai ka yi rijista. Misali, bari mu fara shiga Trust Wallet. Mun shiga Trust Wallet yanzu. To, bari mu ga muna ɓangaren nan. Farko, in son samu ne mutum a ce ya ƙirƙiri Trust Wallet sabuwa wadda babu komai a cikinta. Misali, bari mu je wajen ƙirƙirar Trust Wallet, sai mu shigo nan. Idan muka taɓa wajen, ga wannan nan Trust Wallet nan kala kala. Nan, a nan ne za mu ƙirƙiri Trust Wallet nan wajen. To. Za mu taɓa wajen. Bayan mun taɓa wajen, za mu zo za mu ƙirƙiri Trust Wallet. Amma ina tunanin Trust Wallet ɗin mun yi reaching. A ƙa'ida kowace Trust Wallet ƙwaya ɗaya idan ka ɗauko ta, kowace waya ɗaya, za ka iya ƙirƙirar Trust Wallet ne ƙwaya 10. Nan abin da suke nuna mana, Trust Wallet ɗin da yake kan wannan ɗin nan sun kai ƙwaya 10. Idan kun lura ai za ku ga Trust Wallet ɗin suna nan da yawa. To misali, bari na ɗauko wata wallet ɗin ta daban. Misali, bari na ɗauki wannan wallet ɗin na yi amfani da ita. Da farko abin da za mu yi shi ne, mu ɗauka sabuwar Trust Wallet mutum ya buɗe. Za mu zo nan wajen. Idan muka zo nan wajen, nan ne wajen da za mu yi searching ɗin coins. Sai mu fara kunno coins, ma'ana day. To wane coins ne day? Kun gane? Ko mu pasting ɗin contract address ɗinsa. Coins ɗin da ake amfani da su ƙwaya biyu ne a wajen rijistar Metaforce. Misali, akwai Polygon. Polygon kun gan shi nan. Wannan shi ne Polygon. Sai mu kunna shi. Bayan mun kunna shi, misali, afuwan, bari na je na ɗan cire security nan saboda yauwa. Bayan mun kunna Polygon kamar yadda kuka gani a nan. Misali, bayan mun je Trust Wallet ɗinmu mun yi searching ɗin a nan mun rubuta Polygon. Daman hanya biyu ne, ko mu saka contract address ɗin ya kawo mana ko kuma mu zo mu searching ɗin sunan. To sai mu zo nan sai mu kunna. Kun ga ai ga Polygon ɗin nan da yawa, amma me dukkansu a kashe suke. To wannan kalar Polygon ɗin shi za mu ɗauka. Ga shi nan Polygon Matic. Polygon Matic. Haka wannan ɗin nasa yake. Kun gani Polygon Matic, sai mu kunna shi. Bayan mun kunna shi haka, sai mu kuma koma sai muyi searching ɗin day. Shi kuma day ɗin, misali idan muka yi searching ɗin, kun gansu su ma ga su nan da yawa day ɗin. To akwai wanda za ku ga an rubuta POS in bracket sai aka sa yauwa. Kun ga misali Ga wannan POS Day Stable. Ga kuma wannan Day Stable Day. Ga kuma wannan POS Day Stable. Amma a ƙasa gashi an saka Polygon. Kamar wadda wannan a ƙasa kuma abin da aka sa a menene Avalanche, Avalanche ko sai nan kuma SPL. To wanda za mu ɗauka a nan shine wannan POS Day Stable Day. Ƙasansa kuma Polygon. Sannan ga yadda logo ɗin yake. Saɓanin wasu za ku ga an saka wannan. Shi ma sai ka kunna shi. To yanzu ga shi mun kunna nan wajen. Kun gani mun taɓa ya kunnu. Daga nan sai mu koma back. Ainihin Trust Wallet ɗinmu. Jerin Trust Wallet ɗinmu, sorry. To a jerin Trust Wallet ɗinmu misali, za ku gansu ga su nan. Ga POS Day Stable. Kun gane? To a nan abin da yake faruwa, ga waɗanda suka san wani tsari makamancin haka, an taɓa yin wani tsari Million Money, an taɓa yin wani tsari Auto Atabot, an taɓa yin wani tsari Lion Share. To duk kusan tsarin iri ɗaya ne, amma gaskiya wannan ya sha bambanci da wa'yancan. Dalilin da ya sa na ce ya sha bambanci da wa'yancan su ne, lokacin da aka yi tsarin su Auto Ata, su Million Money, su waye, Ethereum yana raga-raga. Lokacin akwai wanda ma an sai Ethereum ƙwaya ɗaya ₦50,000. Ethereum wallahi al'azimu ƙwaya ɗaya ₦50,000. Ethereum a lokacin da ake kan tsarin Million Money shekara nawa baya. To ƙarshe Ethereum ya zo ya fi ƙarfin mutane a yin tsarin. To yanzu shi wannan stable coins ne. Kowane ƙwaya ɗaya daidai yake da dala ɗaya. Kowane ƙwaya ɗaya daidai yake da dala ɗaya. Kun ga darajarsa gashi nan 1.00 dala. Ko zai sauka, zai sauka ne daga kaɗan da kuma makamantansu. Sai ina ɗayan wanda muka ɗauko. Sorry. Ɗayan wanda muka ɗauko gashi nan shi kuma. Shi kuma Polygon ko? Kun gan shi Polygon Matic. Shi kuma kun ga darajar shi, shi ma dala ɗaya ne amma baya ƙara sawa dala ɗaya wani lokacin. Amma darajarsa dai bai wuce dala ɗaya ba. Yanzu kun ga gashi nan a 80 cent yake. To misali, ta ya zan je na sako wannan Day ɗin nan ko kuma Polygon ɗin, ko kuma Polygon ɗin? To maganar gaskiya, idan ta Binance za ka je ka sako Day, gaskiya babu network ɗin Polygon a Binance. A Binance iya wannan ɗin da ake da shi, iya network ɗin da suke da shi na misali, bari mu je Matic. Iya network ɗin da ake da shi a Binance. Misali bari mu ce withdraw. Mu ce misali bari muyi searching. Mu ce Day misali. Ba gashi nan ba. To send via crypto. To a nan a network kun gani daga BEP20 sai BEP2 sai ERC Ethereum kenan. Iya wa'yannan network ɗin ake da su. To babban abin da mutum zai yi shine abin da za ka je ka siya, za ka je ka yi searching ɗin Matic ne. Polygon Matic. Misali mu zo nan. Kun ga ba ga Polygon Matic ɗin ba? Ko? Shi ne wannan gashi nan Polygon Matic slash USDT. Alal misali kana da Polygon ɗin, to shi za ka je ka wannan. Yanzu misali USDT ɗin nan kamata yayi mu mai da shi ne Day. Kun gane? Bayan mun mayar da shi Day, bayan mun mayar da shi Day, sannan sai mu tura shi zuwa Trust Wallet ɗinmu. To amma mun gaya muku cewa babu network ɗin Polygon a ainihin Binance. To yanzu me ya kamata mu siya? A ƙa'ida abin da ya kamata mu siya shine me? Matic. Matic. Yanzu misali bari mu je sai mu sayi Matic ɗin da USDT. Muna spot trading. To bari mu ga Matic nawa za su siya mana. Za su siya mana ƙwaya 12 da abin nan. Gas fee zai yi yawa. Za mu samu ƙwaya 12.5. Bari na ɗan ba ku wani salo a nan. Nan wajen waje ne da mutum zai iya converting ɗin a nan. Kun ga sama ai akwai nan spot ko? To ba spot ɗin ba, nan convert. Za ku iya converting ɗin wannan ba tare da charges ba. Gashi mun shiga wajen convert. Misali bari ya kamo mana. Kun ga USDT ko? To me za mu yi wannan ɗin? Sai mu ce misali to bari misali mu ce Matic. Mu rubuta Matic, gashi nan Matic Polygon. Sai mu ce zuwa shi za mu yi converting. To USDT ƙwaya nawa za mu bayar? A nan minimum abin da za ka iya converting shine $1. Kun gane? To amma bari mu ce maximum na gaba ɗaya za mu siya. $10 da cent 10. To sai mu zo nan wajen preview conversation ko? Sai mu gashi nan a cikin wannan sakannin za ka yi converting. In ya maka sai ka yi accept. Convert. Mun ce convert. Yanzu ya mana converting. Yanzu USDT ɗinmu ya koma me? Ya koma Matic Polygon ko kuma Polygon Matic. Sannan still ai ina da BNB. BNB kuma ya kai na $1. Nan bari mu ɗauko BNB to Matic. To Matic. Yauwa. Haka yake. To shi kuma a nan sai mu ce maximum BNB ɗin. Shi ma bari mu je muyi converting ɗinsa. Za mu samu ƙwaya ɗaya da wani abu. To na $1. Yanzu bari mu koma ainihin wallet ɗin. Yauwa, kun ga yanzu sun tafi. Muna da Matic. To yanzu abin da za mu yi sai withdrawal. To idan muka tashi misali muka zo bari mu je mu kwafo wallet address ɗinmu. Gashi mun kwafo wallet address ɗinmu. Za mu shiga Trust Wallet. Mun shiga Trust Wallet. Sai mu je mu kwafo wallet address na Matic Polygon ko kuma Polygon. Gashi nan wannan. Sai mu shiga. Bayan mun shiga sai mu danna nan receive. Sai mu taɓa. Bayan mun danna receive sai mu zo mu taɓa nan copy. Mun taɓa. To ya nuna mana copy address. Kun gane ai? To don haka yanzu sai mu koma Binance misali. Mun koma Binance sai mu zo sai nan wajen withdraw. Sai mu ce withdraw. Withdraw ko? Sai mu ce gashi nan, Matic za muyi withdrawal. Send nan, send via crypto network. Nan za mu zaɓa ba sending ta email ko phone number ba. Wancan wallet address ɗin da muka je muka kwafo a Trust Wallet na Matic Polygon sai mu pasting ɗinsa a nan sama. Bari na nuna muku wajen nan. Kun gane ai? To mun yi pasting. Kun gane? Nan wajen network ɗin nan, ma'ana mu zaɓi wane network za mu tura. Sai mu zaɓa. To a nan sai mu zaɓi me? Gashi nan Polygon. Kun gani? Sai mu zaɓa. Sai mu danna confirm nan ƙasa, shi muke so mu tura. Kun gane ai? Bayan mun zaɓa ƙwaya nawa dama minimum ɗin wanda za mu iya tura. Ku fahimta, Minimum wanda za ka iya withdrawal daga Binance shine ƙwaya 10. Sai mu taɓa nan. Maximum, kun ga ƙwaya 13 ne da mu. Tun da ƙwaya 13 ne da mu, kun ga gasu nan mun saka gaba ɗaya za mu tura maximum. Don haka sai mu zo nan. Kun ga a nan ga network fee ɗinmu, abin da za su ɗauka. Za su ɗauki 10 cent ne na charges ɗin. Kun gane ai, ga abin da zai je mana. Charges ɗin da za su ɗauka kenan. Kun ga already muna da 13.85 ko? To ga abin da zai je mana in sun ɗau wannan ɗin 13.75. Sai mu danna withdrawal. Sai muyi confirming ɗin. Ku tabbatar da fa Polygon network kuka zaɓa. Kun gane? Don haka za mu je muyi converting ɗinsa. Bari na gama confirming ɗin. Yauwa, gashi nan ya tafi. Ba daɗewa yake ba, in sha Allahu zai je. Yauwa, yanzu za mu jira zuwansa in sha Allahu Rabbi. Ok, na manta ban kashe wannan ɗin ba. Yanzu daga nan za mu jira shigowarsa ne. Idan ya shigo sai mu nuna muku yadda kuma mutum zai yi swapping ɗinsa. To, masha Allah, alhamdulillah, gashi nan ya shigo. 13.75 adadin da ya shigo mana. To, a nan mun koma ainihin wannan ɗinmu, Binance ɗinmu, a ainihin Trust Wallet ɗinmu. Ma'ana nan, kun gane ai, wallet ɗinmu. To don haka yanzu sai mu zo nan swap, swap. In muka tashi sai mu taɓa swap ɗin nan. To, kun gani a nan za mu yi swapping ne, ma'ana za mu canja ne daga Matic zuwa me, daga Matic Polygon zuwa me, DAI Polygon. Kun gane ai? Sai mu ce to ƙwaya nawa? Ku sani mutum kai ya je ya yi converting ɗin gaba ɗaya. Yanzu kun ga a nan aƙalla in muka saka 100% gaba ɗaya kenan muka ce ko? To ka rage aƙalla misali a madadin 13 nan ka rage ko da ƙwaya ɗaya ne, sai ka sa 12. Misali 12 da ɗigo 12, misali mu ce 12 da 12 da ɗigo, misali mu ce da ɗigo shida. To 12.6. Kun ga dai aƙalla dai zai ba mu aƙalla ƙwaya 10. Nan dai so muke mu samu kamar ƙwaya 10. Mu ce 5.9 ko kuma 0.8 ko 0.7. To, sai muyi swapping. Kun san dalilin da ya sa muka rage wancan ƙwaya ɗaya da ɗan wani abu? Saboda a shi ake ɗaukar transaction fee.
Shi DAI ɗinka ba za a taɓa taɓa maka ba. Ko me za ka yi, ko shi za ka tura, ko me za ka yi a wannan Matic Polygon ɗin, a shi za a ɗauki transaction fee. Don haka dole sai kana da shi. Ka rage shi, in ma ba ka da shi sai ka nemo shi, saboda da shi ne za a dinga ɗaukar duk wani transaction da za aka yi, ko wani abu, ko wani level idan za ka siya, ko register idan za ka siya ko za ka yi, ko connecting ɗin wallet ɗinka idan za ka yi da makamantansu. Sai mu ce swap. Yanzu ga shi nan za mu yi swapping ɗin wannan ɗin, ga net wannan ɗin fee ɗin da za su ɗauka. Za mu yi accepting. Shi nan yana processing na swapping ɗin. Da ya gama mana swapping ɗin, za mu abun nan, ba wani lokaci yake ɗauka ba shi ma. Processing, it may take a few minutes. Kun gane ai na swapping ɗin. Za mu ce okay. Bari mu jira. To kun ga gashi nan ya 9.9, misali 2% ɗin da suka ɗauka ya wannan ɗin, kun gane ai. To wancan ne dai har yanzu shi bai wannan ba, amma sun yauwa to kun ga sun kwashe shi. Kun ga yanzu muna da ƙwaya 1.1. Kun gane? Shi kuma can wannan ɗin Polygon ɗin kun gan shi a nan, a Matic Polygon ɗin. To yanzu me ya rage mana? Yadda za mu yi rijista. To ta yaya za mu yi rijista? Yanzu ga shi mun samu DAI stable coins ko? Mun samu, muna da Polygon Matic ɗinmu ko? A matsayin wanda za a dinga ɗauka network. To sai ka je ka nemo link, referral link. Ka je ka nemo referral link da wanda za ka abun Jabir. Yauwa, to wannan kenan. Yanzu yadda za mu yi rijista, sai mu je wanda ya tallata maka, sai ka samu link ɗinsa. Zai turo maka da link. Link ɗin yana kamawa makamancin haka misali. Bari mu ga. Ga link misali wannan mun kwafi link ɗin. Wannan link ɗin ga shi nan. Mun kwafo ko? Sai mu koma Trust Wallet ɗin. Sai mu zo nan. Kun gan shi? DApp ko kuma D-app ko kuma DApp app duk abu ɗaya ne. To a wani wajen idan wannan ɗinka Trust Wallet ɗinka wata kala ce daban, wajen za ka gani browser. A madadin a rubuta maka D-apps sai a rubuta maka browser a wajen, to duk ɗaya ne. Akwai bidiyo da na yi bayanin Trust Wallet. Duk na yi bayanin waɗannan guraren, sai ka shiga. Idan ka shiga sai ka zo nan kamar za ka yi searching ɗin wani network ɗin ko wani abu nan. Kun gani? Search enter a website URL. Kun gane ai? To wannan link ɗin da aka baka ka kwafo, sai ka je wajen sai ka yi pasting ɗinsa, gashi nan paste. Kun ga ya shiga? To amma ya shiga, ina zan danna ya wannan? Sai ka ɗan taɓa wajen, ga keyboard ɗina ya fito, sai na zo sai na taɓa nan enter. Ma'ana idan keyboard ɗina ya fito sai na taɓa Enter ko kuma go. Wannan ɗan koren na wannan ƙarshen hannun dama daga ƙasa, sai na taɓa. Kamar na danna enter kenan. To, gashi nan zai kai ni ainihin website ɗin na abun nan. To kun ga gashi nan a nan sign up da makamantansu. To kafin kai sign up, nan wajen ba gashi ba, kun ga network ɗin Ethereum, ma'ana akan Ethereum yake, to sai ka taɓa wajen. To ga coins nan sun zo maka, ga Polygon ɗin a sama, sai ka taɓa shi. To kun ga wajen ya canja, ya koma mai Polygon. To ma'ana duk network ɗina a shi za a dinga ɗauka. Don haka sai na taɓa ina nan wajen sign up. Idan na taɓa wajen sign up zai nuno min nan. Don haka sai na yi connecting da me? Zan yi connecting da Trust Wallet nan kenan. Nan wajen Trust Wallet. Sai na zaɓi Trust Wallet. Bayan na zaɓi Trust Wallet, ga sunan Trust Wallet ɗin dai da sauransu. Kun gane? Ga sunan Trust Wallet ɗin nan da wannan ɗinsa. To in ka tabbatar da wallet ɗin ce, to sai ka zo sai ka taɓa nan connect, nan wajen kenan daga ƙasan nan connect, sai ka taɓa connect. To in ka taɓa connect zai nuna maka za su ɗauki charges, amma a nan kun ga ba su ɗau wannan ɗin komai, sai ka danna approve, sorry, approve. Ban nuna muku wajen approve ɗin ba, amma dai kun ga wajen approve daga ƙasa ɗan blue haka. To nan me suka ce muku? Successfully registered. Kun gane? Successfully registered. Kun gane ai? Yanzu na yi register kenan. Kun gani, sai na danna OK. Sai ku danna OK. Idan kuka danna OK, sai ku yo nan ƙasa haka, ku ɗan janyo ku yo nan ƙasa. Gashi nan, nan wajen Meta Force Systems. Meta Force System. Dama ai mun gaya muku level level ne daga level 1 to 12 ko? To sai ka taɓa nan wajen view ɗin nan. Idan ka taɓa nan view, ga level 1. Kun gane ai, level 1. To nan shi za ka yi active, za ka yi activating ɗin. Ga level 2 nan, ga level 3, ga level 4, level 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Kun gane ai? Level har zuwa level 12. Kun gane? To duk inda mutum ya je level 12 ya zama multimillionaire. Sannan kuma ana recycling ne, za ka kuma dawowa farko, sannan still ka kuma tafiya level 1, 2, 3, 4. Za ka yi ta earning ne har ƙarshen rayuwarka in dai kana cikin system ɗin nan. Kuma daga sanda ka zo irin wa'annan level ɗin, kamar misali daga level 7, 8 zuwa 9, akwai spill over da zai dinga faɗo maka na registration ɗin mutanen duniya daga ko'ina. Don haka ko shi ya ishe ka, ko kwantawa ka yi bacci a rayuwarka shi kenan, in dai za a dinga yin register ko i junanku, to za fa ku dinga samun kuɗi. In dai mutane za su dinga wannan, kuma akwai spill over. Kun gane ai? To daga nan yanzu sai ka zo level 1 ɗin nan, sai ka danna active, wajen active. Kun gane ai? To yanzu gashi nan suna nuna ma activation of level 1 equals to me $6. To ma'ana DAI 5 za a ɗauka. Kun gane ai? Level 1 DAI 5 za a ɗauka. Abin da ya sa suka ce maka $6, ƙa'ida biyar ake ɗauka. Wannan Polygon Matic ɗin nan a ciki za su ɗauki transaction fee. Aƙalla ana buƙatar ya zamana kana da koda ƙwaya ɗaya ne. Kun gane ai? Kuma abin da suke ɗauka baya wuce 10 cent. Don haka sai ka zo nan sai ka ce proceed. Sai ka taɓa proceed. To kun ga sun nuna mana tick tick ɗin nan da suke suna tabbatar da duk ina da DAI ɗin.
Kun gane ai? Sai na taɓa approve nan wajen. Approve. To amma nan ba su nuna wajen transaction ɗin zai kuma dawo da ni. Yauwa, transaction unsucceed error. To dalilin da ya sa suka wannan ɗin nan suna ganin nan inda ya green ɗin nan. Kun gane connection checking Polygon. Kun gane ai. Balance checking na 5 DAI shi ma sun tabbatar da ina da shi. Balance checking of zero Matic sun nuna bani da Matic. Kun gane ai. To amma wannan ba gaskiya ba ne ba saboda me? Gashi a nan balance ɗina ina da Matic 1.16 something, nan kuma checking ɗin ina da shi. Don haka wani lokacin akan sami error irin wannan. Sai na kuma danna nan ɗin da proceed. Kun gane ai. Ehen, shi ma an yi checking. To nan mafi yawanci yauwa to yanzu za su kuma checking, za su yi checking ɗin nan. Wani lokacin da yake kun san fa yauwa to yanzu kun ga sun mun marking sun tabbatar da ina da shi. To ga abin da za su ɗauka. Kun gani? 1 cent ne ma ashe ba 10 cent ba. 1 cent, 1 cent shine wannan ɗin. Sai na kuma zuwa sai na ƙara danna approve ɗin nan. Sai na approving. Idan na yi approving to shi kenan. Zai siya mun level one. Alhamdulillah, to kun ga yanzu ya siya mun level one. Kun gane ai. Yanzu ga level one ɗin nan. To a ƙa'ida yanzu level one me zai faru? Zan nemo mutum biyu zan saka a level one ɗina. Wannan da wannan. A nan dai ni ne wannan. To don haka zan samu mutum biyu zan tura musu link ɗina. Ɗaya zai hau ƙafar hagu, ɗaya zai hau ƙafar dama. Kun gane ai, hagu da dama. Don haka su ma mutum biyun nan za su nemo mutum biyu. Su ma kowane mutum ɗaya a cikinsu zai nemo mutum biyu. A haka chain ɗin zai ta tafiya. Kun gane ai. To yanzu nan level two ya kamata na yi active. To nan ni kun ga me na kashe? Na kashe misali a bar shi ma a ce $6. To nan idan na nemo mutanen na wannan ɗin suka hau chain ɗina, su ma wancan suka abin zai zo wannan ɗin zan samu $15 a nan gaba. Idan na tura wa mutane link ɗina zan samu $15. To wannan $15 ɗin da na samu a ciki zan sai level two. Level two da nawa zan siya? Zan siyi ne 10, zan siya da 10 DAI. Kun gane ai, $10 kenan. Don haka a $10 ɗin akwai tsarin, bari zan nuna muku. Bari mu gani, bari na nuna muku wannan ɗin nan. Afwan. Bari mu ga. Bari ina zuwa. Ainihi nawa zan samu? Zan samu yauwa. Kun gan shi nan. Abin da zan samu a level one $15. A level two $30. A level three $40. A level four $120. Level five $280. To ɗauki ka tafi. Dala level five $240. Level six $320. Level seven $960. Level eight $1,920. Kun gane? To a haka, a haka, a haka.
A level 12 a ƙarshe ga abin da zan samu, dala 20,480. Wannan fa kawai a normal chain idan ya tafi earning. In fa spill over fa ba fa ya fa a bashi, babu lissafin spill over da upline ɗina da downline ɗina na wani wane ne da irin su wannan ɗin nan, shine fa abin da zan samu. Sannan kuma idan ina zuwa level 5 ɗin, level 12 ɗin ina koma still zan kuma za su kuma dawo da ni baya ne. System zai kuma dawo da ni baya automatically. Kun gane ai? Yanzu alal misali bari na nuna muku. Yanzu bari ga wani bawan Allah, bari na nuna muku abin da ya samu a level 8. Kun ga abin da ya samu. Kun gani level ɗinsa a level 8 yake nan. Bari na nuna muku. Kun gani level 8. Kun ga DAI ɗin da ya biya da level 8 ɗin. Kun ga to abin da ya samu. Yana da DAI 82,560. DAI 82,560. Kun ga cycling na cycling ɗin da wannan ana yin cycling. Yanzu fa a level 8 fa ya samu fa wannan dala 80,000 da ina kuma ga ya je 12. To in dai kana da jama'a, to duka kuma kuɗin zai dinga faɗawa downline ɗinka, zai dinga faɗawa upline ɗinka, kowa zai dinga samu. Kuma daman in dai ka zo irin daga level 8, 9, kuɗaɗe ne daga wani ma maybe a Dubai yayi, wani a India, wani a America, amma kuɗin zai faɗo maka. To in dai ka je level 8, to spill over ne zai dinga faɗo maka ta ko'ina. Kun gane ai? To wannan shine abin da yake faruwa. Suna nan da yanzu akwai wani shi ma kun gan shi, shi kuma wannan. Kun gani? Shi kuma abin da ya earning dala 17,000. To wannan a level nawa yake? Kun ga DAI ɗin nasa gashi nan. Kun ga ga Polygon ɗinsa ƙwaya 16 da wani abu. To haka abubuwan suke. Harka ce wannan wadda fa mutum zai amfana sosai. Bari na ɗan karanta muku nan. Kun gani nan 50% discount on all 12 level for starting wannan. Yanzu da akwai wata baiwar Allah da aka gaya mun a nan Najeriya take. Ita yanzu ta je ma level 12 ɗin. Don haka yanzu an ba ta invitation na za ta tafi Dubai. Da visa da waya da komai da abun nan. Idan ka je level 12 ɗin ma akwai kyaututtuka da za su kira ka su baka su ainihin can wannan ɗin. Sannan za a maka congratulations, za a karrama ka dai a wannan ɗin abubuwan. Tunda yanzu abun bai daɗe ba kafin duniya ta gama karɓa. To ku 'yan farko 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 fa ku za ku mora, kuma harka ce wadda za a dinga yi har abada. Lokacin da mu abubuwan nan suka tsayar da mu, Ethereum haukan da ya zo ya tashin nan da irin wannan, to amma yanzu wannan dama ce ta samu fa tunda da stable coins ake yi. Ga wani nan kuma ɗauka tafi. To wannan shine abin da yake faruwa. A gashi nan for starting 21 days, ka gani? Sai first coin coming, wane ne first coins coming soon. You are paying directly to your account. Akwai wani coins ɗinsu da suka ƙirƙira wanda in mutum ya yi register shi ma duk level ɗin da ka je za su dinga baka wannan coins ɗin. Misali a level ɗin wani wannan za ka biya bayan ka samu DAI fa, akwai kuma wani coins ɗinsu da za su dinga baka a matsayin me? A matsayin bonus. Shi kuma kwanan nan sun ma yi magana. Yanzu kun ga yadda dai ake register ko? To sai mu zo nan sai mu katse. Amma kafin mu katse bari na nuna muku. To kai yanzu misali ta ina za ka koma ka nemo link ɗinka don ka tura wa jama'ar ka su abun nan? To nan za ka zo option ɗin nan wajen nan mai layi layi guda ukun nan sai ka taɓa. Idan ka taɓa ga home nan, za ka ga nan wajen home sai ka taɓa. Idan ka koma home gashi nan, wannan shine my link ba Metaforce Space wannan wajen shine link ɗinka. Don haka abin da za ka yi a nan shine za ka zo nan wajen ka taɓa wannan ɗan wajen. Wannan ɗan wajen nan za ka taɓa, zai kwafan maka link ɗinka. Na taɓa, to kun gani yanzu gashi nan yana nuna ya kwafan min link ɗina. To don haka sai na koma down, sai na zo misali bari na shiga nan, misali sai na pasting, na yi saving ɗinsa. Misali sai na pasting. Kun gane? Na ajiye ainihin link ɗin. Misali bari na ajiye link ɗin. Bari na yi masa suna don kan na manta. Kun gane ai? To yanzu gashi nan na yi wannan ɗin link ɗin. Kun gane ai? Na yi copy ɗin link ɗin na ajiye. To shi za ka dinga tura wa mutane link ɗin nan naka. To nan kuma fa da link ɗin wa na yi register, nan me yake nunawa? Offline. Shi offline ɗina a me yake? A level 1 yake. Kun gani? Offline ɗina, ma'ana na sama na, a level 1 yake. Don haka idan ya je level 2 zan gani, in ya je level 3 zan gani. Don haka kada ka taɓa bari downline ɗinka, ma'ana na ƙasanka, ya zo ya wuce ka. Duk sanda ka samu kuɗin level ɗin gaba, to kai sauri kai wannan ɗin level ɗin gaba. In ba haka ba zai dinga tsallake ka ne. Abin zai dinga tsallake ka. A madadin kuɗin ya zo maka zai tafi wa wani ne. Kun gane ai? To in ka je level 1, bayan ka gama da level 1 kana samun kuɗin level, za ka iya ganin $15. Kana ganin $15 nan, kamun ma ka ga $15, kana ganin misali irin $10 ɗin, sai kai sauri ka sai level ɗin gaba. Daman $10 ne. Wannan dala 5 ɗin tana faɗowa daman rara ce, sai ka rabu da ita. Daman ita wannan riba ce. Wannan kenan. Level, kada ku yi missing ɗin siyan level. Wani zai zo irin level 5, 6, 7 sai kuɗin sai su ruɗe shi ya ce wai ba zai wannan ba. Wallahi ba ku san alherin da yake gaba ba ne ba. Idan ka daure ka je irin level kai 10 ma, to ko a nan ɗin ka tsaya, to fa kuɗaɗen da za su dinga faɗo maka a duniya to za ka wannan. Saboda da akwai wanda aka yi maka yi magana da shi yake cewa a kulli yaumin shi ba ma a level wannan ɗin yake ba, a level 8 ma yake. Ya ce a kulli yaumin abin da yake faɗo masa kusan miliyan 1 ce take faɗo masa. Akwai wanda shi kuma a level 7 yake. Kullum shi kuma yana wannan abin da yake faɗo masa kusan 700,000 da wani abu. Yanzu yana nan ya sai mota, ya sai faskekiyar waya, ya yi wa haka dai facaka ma yake da kuɗi. To haka yanzu waya ma yake so ya saya wayar kusan miliyan 1. To haka wannan kenan. Sai nan Stable Force, ba ku gani ba soon nan soon. Yanzu nan sun bani wannan coins ɗin. Wannan coins ɗin nasu ne. Nasu ne kuma kwanan nan za su yi launching ɗinsa. Shi ma zai tashi a sauri. Ana ma tunanin cewa nan gaba gaba idan suka yi wannan launching ɗinsa suka abun nan da shi za a ci gaba da yin register. Kun gane ai? Za a cire DAI, za a iya cire DAI. Kuma shi ma zai tashi a stable ne. Zai fito a dala 1 ne. Sannan kuma daga sanda suka yi launching ɗinsa, ga wata ma dama da zan faɗa muku. Daga sanda suka yi fa launching ɗinsa fa, to ku kuma fa sai la haula. Saboda me? Level 1 ba an siya da 5 DAI ba, to level 1 zai koma $10 ne. Level 2 a madadin $10 zai koma $20. Kuɗin dai zai ruɓanyu. To don haka opportunity ne ma yanzu a gare ku, ku yi register yanzu. Kuma ku saka mutane a wannan ɗinku, za ku iya buɗe group ku saka chain da waye da sauransu. To wannan kenan. To yanzu kun ga gashi nan Nan ɗina system Metafox, kun ga yanzu ina level 1, na sai level 1. Na yi register kuma na sai level 1. Yanzu level nawa ne ya rage mun? 2, 3, 4, 5 har zuwa me 12. Wannan shine. A gaskiya bidiyon nan ban so ya kai har minti 45 ba. Amma dole akwai wasu ƙarin bayanai da zan yi a nan gaba. Ga duk mai buƙata ya ziyarci YouTube channel ɗina mai suna Jami'ar Crypto Forex Hausa. Jami'ar Crypto Forex Hausa. A nan zan saka wannan bidiyon kuma za ku ci gaba da bibiya ta a nan saboda zan zo na yi bidiyo 1, 2, 3 ina tunani in sha Allahu Rabbi. Sannan ga wanda yake buƙatar ƙarin bayani ko kuma a'a ba shi da Binance bai wannan ba, yana son ya sai shi ainihin Polygon ɗin ko DAI ɗin, kun gane, na siyarwa domin ya yi register ko Metas ko waye, nan kuma mutum ya iya tuntuɓa ta a WhatsApp fa, amma fa a WhatsApp ba kira na za ka yi ba. WhatsApp za ka yi mun message. WhatsApp number ɗin ita ce, bari na ba da +234 code ɗin Najeriya, +234 80, ma'ana 'yan Najeriya sai su gane, 080 23 97 87 04. A wannan lambar za ka tuntuɓe ni a WhatsApp, 080 23 97 87 04. Na gode. Sunana Mujahid Sunusi Pilot.